Ok guys, barka da warhaka. Da yawa daga cikin mutane in an musu magana ta online business, sai su yi zaton ba su san hanya ba, ba su san ya za a yi su fara ba. Baka san cewa kana tare da online business a kusa da kai, a wajenka, kuma a kai yanzu online business naka na hannunka yanzu wanda kake yi, wai da fula kake siyarwa, kayan abinci kake siyarwa. Da yawa daga cikin state namu na Najeriya, arewacin Najeriya, akwai abin da ake kirkira wanda babu shi a wajen wani kudanci ko kuma wani ƙasashe. Alal misali, a nan Borno State, Maiduguri, muna da wata fula da ake ce mata 'Yar Bama, wanda suna da kala-kalan fula-fulan. Wannan fula ɗin idan ka yi dress, dressing nan yana burge mutane, manyan mutane wanda suna America, suna wani ƙasashe, Canada, India, meme. To amma na a iya Maiduguri ne ake ƙirƙiran wannan fular. So wannan fula, idan business naka ne already ka san yadda ake abubuwan meme, za ka iya haɗa website wanda za ka bi mutane su je su yi rajista a wannan, suna can ƙasar su, kawai su zo su zaɓi fulan da suke so. Ana ninka kuɗi yadda baka tsammani. Fulan da ake sayar da ita 10,000, a can za ka siyar ta 30,000, 50,000. Ka tura mutane inda suke. Wannan fula ne, website ne ake buɗewa wanda kawai za ka jera product nata, ka rubuta musu kuɗi, kamar su AliExpress, su Jumia, duk haka ne. Za a iya buɗe maka website wanda za ka yi posting ɗin business naka, mutane kawai su dinga shiga suna sayan wannan kayan. Babu a ƙasar su, suna so, suna nema, ba su san inda za su samu ba. Kuma fa an bibiya kaf garinku, babu inda ake kaf garinku, sai iya gurin nan, kaf Najeriya ko wance kaf duniya, sai iya gurin nan ne ake samun irin wannan fulan ingantacciya mai kyau. Alal misali, Maiduguri, an tabbatar da cewa nan ne ake samun masu kyau, masu kyau kuma da yawa. So ka kalli, ai dama ce gare ka wanda ya kamata ka nemo wani business wanda kai ka san cewa wannan ƙasashen waje, wasu ƙasashe suna buƙatar irinsa. Dressing ne mai kyau, mutum ya sa babban kaya, ya sa takalmi, ya sa wannan fular, za ka kalli ya yi shigar mutunci. Wani a wani ƙasar American, wani zai ba shi sha'awa ya yi irin shigar nan, amma bai san ya zai iya samu fulan ba. So ka gani, kana da damar da za ka zo ka buɗe website. Ana buɗe mutane website, product e-commerce website wanda mutum zai zo shi ya ɗaura business nasa a duniya a gani, kawai mutane su dinga shiga suna saran kaya, suna ɗiba, kai kuma ka je tasha kawai ka bada sako. Abin da ake sayar da shi a 5,000, 15,000 za ka siyar shi online. Abin da kuma ake sayar da shi 50,000, za ka iya sayar da shi 150. Ya danganta da yanayin yadda kai tsadan kayanka. Wai wannan fa wai na baku wai kawai wani ɗan tricks ne wanda za ka fahimci online business. Offline business ne ake mai da ita online, sai ka kalli ya karɓi kuma an samu kuɗi. Kana da wani business naka wanda kai yanzu kana yi, wasu alewan madara take siyarwa online, wata gullisuwa, wasu abubuwa dai wanda ita ta san turaren wuta, wasu za ka kalli suna siyarwa domin sun san iya gurinsu ne aka ƙware an iya, kuma masu kyau ne. Irin wannan e-commerce website ɗin muna ƙirƙira. Ka yi magana a wannan lambar domin a buɗe maka e-commerce website wanda za ka dinga uploading ɗin kayayyakinka a kai. Kaf duniya, kaf duniya, ko ina a dinga ɗaukan wannan business ɗin ana siya ana kaiwa, kana aika ƙasashen waje, ko ina a duniya, ko ina a duniya wannan business naka zai karɓu kuma za a karɓe shi. Mun gode.